A yau Lahadi 15 ga watan Maris shekara ta 2020 ne gungun wasu ƙungiyoyin farar hula suka yi kira ga magoya bayansu kan su fito domin gudanar da wani taron gangami a wurin nan da ake kira da dandalin fahimtar juna ko kuma Place de la Concertation a turance da ke dab da Majalisar Dokokin Ƙasa a birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Sai dai hakan bata samu ba domin tuni jami'an tsaro suka mamaye illahirin hanyoyin da ke iya kaiwa ga wurin. Sai dai fa abin na yau Lahadi bai zo da kyawu ba domin wurin nan da kasuwar ta gabata ke ci gobara ta tashi, abin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, namiji biyu mace ɗaya. Wanda a cewar wata sanarwar da ofishin jami'an tsaron 'yan kwana-kwana Safar Pompier ya bayyana cewa ita wannan wuta da ta tashi wurin ko alama ba ta da nasaba da duk wata jita-jita da ke yawo a gari ana baza cewa barkonon tsohuwa ne. A cewar hukumomin jihar Yamai, tuni an buɗe binciken kwakwaf domin gano musabbabin wannan wuta, kuma za a ɗauki matakin ba sani ba sabo ga duk waɗanda suka yi sanadiyar tashinta. A ɗaya ɓangare, biyar daga cikin shugabannin ita wannan zanga-zanga da hukumomin suka haramta na hannun 'yan sanda na feji, Musa Tchangari, Nuku Arzika, Munkaila Halidu da dai sauransu. Wani abin lura a nan shine mutane ba su fito sosai duk da irin kiraye-kirayen da wasu jam'iyyun siyasa masu adawa da wasu ƙungiyoyin ƙwadago suka yi.